Isyaku Rabiu, wanda kafin wafatinsa Allah ya ba shi ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwa da gina jami'a. Tawaga ta biyu kuma ta shugabancin wannan jami'a. Da izinin mai martaba, ina neman izini in kira Alhaji Anwar Isyaku Rabiu ya gabatar da iyalan gidan Khalifa Isyaku Rabiu rahimahullah. Sannan kuma idan ya gama, ina so mai martaba ya bani dama in kira magatakardar wannan jami'a, shi kuma ya gabatar da mai gabatar da tawaga. Sannan kuma sai mu gabatar da abin da muke so da izinin mai martaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ƙara wa mai martaba girma. Allah ya baka lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Burinka na duniya da lahira Allah ya cika maka. Allah ya taimake mai martaba, ni dama nan gidanmu ne. Ina tsaye a gaban ku, ɗanku ne, kuma ɗan gidanku ne. Muna tare da ‘yan uwana, akwai Alhaji Abdulmalik Khalifa Isyaku Rabiu, da ɗaya ƙanin namu Hatimu Khalifa Isyaku Rabiu. Mun zo wannan fada mai albarka, dama gidanmu ne. Su wayannan guda biyu ma da muka zo da su, Allah ya taimake ka, sun yi karatun Alƙur'ani a nan a cikin garin nan namu, cikin gidaje, domin akwai jini mai ƙarfi jinin Khalifa a wannan gari mai albarka. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku lafiya. Assalamu alaikum.
Wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ja zamanin sarki. Jagorancin tawaga a ɓangaren Jami'ar Khalifa ta Kano, akwai shugabanta, wato Professor Abdulrashid Garba, tsohon mataimakin shugaban Jami'ar Bayero ne, kuma ya shugabanci hukumar jarabawa ta ƙasa NECO a wani lokaci a baya. A wannan tawagar akwai bursar makaranta, wanda ita ma 'yar gida ne, wato Dr. Naja'atu Bala Rabi'u. Akwai librarian na makaranta, Malam Nazir Muhammad. Akwai kuma ɗan gida shi ma wanda shi ne yake shugabancin ɓangaren science and computing na Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u, wanda kamar yadda na yi bayani ɗan gida ne, Professor Ibrahim Taju Suraj. Akwai a tawagar akwai wanda suka zo daga ɓangaren registry na makaranta, akwai Malam Bilal Ɗahiru Tijjani, akwai Hajiya Halima Sani. Mai girma sarki, ni kuma rijistan makaranta ne, sunana Yusuf Datti. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Da izinin mai martaba, nake so kalmomi guda biyu ko uku. Na farko, Khalifa Isyaku Rabi'u, Allah ya jaddada masa rahama, ya himmatu wajen gina jami'an nan har ƙarshen rayuwarsa. Kusan kullum da la'asar sai ya je harabar jami'an nan yana duba yadda take gudana. To kuma alhamdulillahi, na ɗan baya ke kyau kenan. Sai Allah ya arzuta shi da baya mai ƙarfi, mai inganci, mai biyayya, suka ɗora daga inda Allah ya karɓi wafatinsa. Suka ɗora kuma har yau yanzu jami'an nan ta sami izini daga hukumar jami'a ta ƙasa cewa ta fara gudanar da koyo da koyarwa. A halin yanzu iyalan gidan Khalifa sun kau da duk wani abu da yake gabansu, ba su da wani abu da suka sa a gaba illa tabbatar da wancan buri na mahaifinsu Wanda ya gabatar da rayuwarsa gaba ɗaya kan hidimar Alƙur'ani. To saboda ya shahara wato kan shi Khalifa Isyaku Rabi'u ya shahara kan hidima da Alƙur'ani da kuma hidima da addinin Musulunci. To kowa ya ji an ce iyalan Khalifa sun ɗora daga inda ya tsaya a kan jami'a, sai a dinga tunanin harkar koyar da Ƙur'ani, harkar koyar da addini kawai za a yi a wannan jami'a. Muna so mu amfani da wannan dama sanar da mai martaba cewa eh, wannan jami'ar addinin Musulunci ta saka a gaba, sai dai a zamanance. Akwai tsangayoyi guda huɗu a cikin wannan jami'ar. Da tsangaya ta farko su ne za su koyar da darussa da suka shafi ayyukan asibiti, ba irin ayyukan likita ba, ayyukan asibiti, amma kamar masu ba da reno ko masu jiya ko masu gudanar da harkar bincike, ɗakunan bincike. Tsangaya ta biyu, wadda ɗaya daga cikin ‘ya'yan mai martaba ne ke shugabanta kamar na shi a nan Professor Surat, su kuma duk wasu darussa na kimiyya da kuma darussa na sha'anin abin da inji da ƙwaƙwalwa, nan ma akwai darussa wajen guda tara su ma a nan da za a koyar da su. Sai ɓangare na uku, shi kuma ɓangaren fasaha da ake kiransa injiniyar, shi ma a nan jami'ar za ta ba da ƙoƙari wajen darussa guda uku. Gaba ɗaya jimla shi ne akwai darussa guda 16 a waɗannan tsangayoyi guda uku da aka fara su. To, abin da ya faru bara a ƙasar Najeriya, cewar kowace jami'a ta nuna iya iyawarta wace ce ita a cikin darussan da take koyarwa. Shi ya sa hukumar jami'o'i ta ƙasa ta bullo da sabon manhaja ta koyarwa. Amma a cikin manhajar sai aka ce kashi 70 a wannan darussan duk jami'o'in Najeriya su kama da juna a nan wajen. Amma kuma a ragowar kashi 30 ɗin kowace jami'a ta cusa nata yadda take so duniya ta ganta. To wannan ya mana daɗi saboda wannan shi ba mu ƙofa cewar duk da za mu yi kamanceceniya da sauran jami'o'in Najeriya a kashi 70, to mu kuma za mu zo daban a cikin kashi 30 ɗin. Na son sanar da mai martaba cewa wannan jami'a ta kuma cewa duk lokacin da muka fitar da injiniya, to in Allah ya za mu fitar da injiniya masanin Ƙur'ani. Duk lokacin da Allah ya sa za mu fitar da nas, za mu fitar da nas cikin yardar Allah masanin Ƙur'ani. A ce yau ga shi mutum ya yi digiri ko masanin Ƙur'ani ne, shi ne ɗaya daga cikin burukan wannan jami'a, kuma shi ne ɗaya daga cikin burukan da wanda ya asasa ta, Allah ya jaddada masa rahama ya tafi a kai, kuma shi ne burukan da iyalinsa suke a kai. Wannan shi ya sa yanzu muka dage ganin cewar a wannan shekara ta 2023 zuwa 2024 mun fara yunƙurin ɗaukar ɗalibai. Muna sa rai Allah goyi bayan lamarin namu, nan da wata 1 ko wata 2 a fara ɗiban ɗalibai. Duk shirye-shiryen ɗiban ɗaliban da ake yi da ya kamata a yi da an yi su. An je an gama mu'amala da hukumar shiga jami'o'i ta ƙasa wadda aka fi sani da JAMB, kuma yanzu muna kan ganawa da hukumar jami'o'i ta ƙasa. Da sun zo mun gama ganawa da su, shi kenan za mu ɗauki ɗalibai kuma su fara karatu. To ba zai yiwu yadda wannan masarauta da mai martaba suke da khalifa ba, a ce an fara wannan darasi ba mu zo mun nemi albarka ba, ba mu zo mun nemi addu'ar mai martaba ba. Shi ya sa muka ga ya kamata mu fara rubutawa. Kuma Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Wannan masarauta ita ce masarauta ta farko da muka fara ziyara, ita ce mata masarauta ta farko da muka fara rubuta takarda muna so mu je mu kai ziyara. Kuma muna da yadda godiyarmu cewa aka da mu na zuwa, mai martaba ya ba mu rana, ya ba mu lokaci. Muna ƙara godiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ji magabata, Allah ya ji magabata. Da izinin mai martaba.
قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.
Sarki ya daɗe.